Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 63.
Jiya jiya nan fa ta sake komawa wajen shi don ta sake nanata mishi. Shi kuma ya tabbatar mata da babu aure a tsakanin Hudan da Arshad. Ya riga ya gama aiki, kuma ya buga ƙasa ya tabbatar da ba mijinta ba ne. Sannan ya ingiza zuciyar iyayen Arshad ɗin, ya rura wutar ƙiyayya Hudan a cikinta, ta yadda ba za su taɓa bari a yi auren ba, musamman mahaifiyar Arshad ɗin. Amma kalle da maman nasa take ta jan Hudan a jiki. An yi musu hoto ya fi kala nawa. Sai faman fara'a take tana washe baki, kana ganin ta kasan tana cikin tsantsan farin ciki. Ina? Ta yamma za ta tsaya ta yadda Hudan ta auri wannan number one kyakkyawan da ita tunda take a rayuwarta ko a talabijin bata taɓa ganin mai kyawunsa ba? Ga uban kuɗi, ga kyau kamar aljani. Allah sarki Jalilata. Dole ta mutu akan soyayyar Arshad. Ai kuwa idan za ta yawo tsirara, wallahi sai ta raba auren Huda da Arshad, ko sama da ƙasa za su haɗe. Wallahi sai dai in rabo ya kashe ta akan dai ta zauna ta naɗu wannan abin takaicin da ta san ƙarshe idan dai bata ɗauki mataki ba, to shine ajalinta. Kuma ko yana so ko baya so sai ya auri Jalila. Wannan alƙawari ne ta ɗaukar wa Jalila ita da kanta, ɗan halakka fasa. Anti Zainab ce ta taɓo ta, wanda hakan ne ya katse mata tunani. Da kyar ta iya motsa wuyanta, dan ji take kamar babu jini da rai a dukkanin ilahirin jikinta. Suna haɗa ido ta ga ita ma Anti Zainab ɗin idanuwanta sun kaɗa sun yi jawur. Kafin umman ta ce wani abu ta ji ta ce, "Sadiya ta so mu tafi. Kaina ciwo yake min." Suna shirin miƙewa suka fara jiyo guda daga falon Madu. Sai a sannan ma suka lura Shuwa da Baba Talatu da wasu 'yan tsirarin mutane ba sa wajen. A bakin matan wajen suka ji an fara kuskus ɗin ashe tun ɗazu mazan gidan angon ma suka zo, sun kawo lefe, yanzu nan suka wuce. Da yake falon Madu yana da ƙofar shiga da fita ta waje, shi yasa har suka zo suka tafi babu wanda ya sani. Sai da suka tafi yanzu ne aka ce a je a fito da shi. Suna ji ana ta kuskus ɗin ai motocin da suka zo da su ma abin kallo ne. Ga su kana gani kaga manyan mutane da kuɗi ya zaunawa. Da kyar Umma take iya jan numfashi, dan ji take gaba ɗaya iskar wajen ba ta isar ta. Umma ce ta ɗan matso su, kafin ta ce, "Umma, ku zo mu je a fito da lefen nan, kowa ya gani ko?" Anti Zainab ce ta iya ce mata eh, ita ma da kyar. Daga haka ta miƙe ta ɗan dafa Umma, kana ta ce, "Mu je Sadiya." Da kyar ta iya miƙewa, ƙafafunta suna rawa suka jera ita da Anti Zainab, suka bi bayan Umma suka yi falon baƙi. Mutane kan wasu ba su ma samu damar shiga ba, dan akwatuna sun cike falon tab. Ganin kowa cirko-cirko a tsaye, iya 'yan ƙalilan kuma na cikin ma suna miƙowa ana fitowa da shi ne. Shi yasa su ma suka ja suka tsaya a gefe. Kai kana ganin su kasan ba sa cikin hayyacinsu. Ta gabansu aka fara wucewa da akwatunan nan kuwa. Nan suka mai da hankalinsu suka hau kirgawa. Ana wucewa da 10, Umma ta nemi ɗan dakalin sulab ta zauna, dan jiri ne ta ji yana ɗiba ta ba na wasa ba. A tunaninta su kenan, amma ga mamakinta sai ta ga ana sake fitowa da wasu. Ganin ta ƙirga 21 ba su ƙare ba, ya sanya ta janyo Anti Zainab wadda ita ma ta yi mutuwa tsaye, kafin ta ce, "Zainab, zo mu bar wajen nan. Tabbas kwakwalwata ta ɗan samu matsala, sannan ba na gani sosai. Gani nake ana ta wucewa da akwatuna fa har yanzu ba su ƙare ba." Da sauri Anti Zainab ɗin ta ɗan taɓa ta, dan yadda take magana da sauri kuma da ƙarfi kamar wata zararra, ya sa mutane sun fara ɗan juyowa suna kallon ta. A hankali ta ce mata, "Ba idonki ba ne, 24 ne cas, ga su can ragowar uku, sai kuma wa'yancan basket ɗin da ban san ma na menene ba." Bata ida rufe bakinta ba aka fara fito da na gogo da kawu. Ai kuwa Umma bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba ta ce, "Amma dai Maryam siyar da 'yan nan tata tai ko? Haba mana, wannan abu kuma ai ya zama hauka. Me haka? Me suke so su nuna?" Cikin takaici Anti Zainab ta ce, "Wallahi Sadiya zaki hanya ki nima in yi tawa har a tashi daga bikin nan gaskiya. Magana Allah kenan. Haba mana, so kike mu zama abin kwatance? Sai wasu abubuwa kike yi kamar taɓaɓɓiya? Ki controlling ɗin kanki mana, haba." Ta faɗa hakan tana mai wucewa ta bata a tsaye a nan. Dan a yadda take jin zuciyarta yanzu, tsaf za ta iya sauke ruwan bala'i da fashinta akan matan da ke ƙoƙarin maida su talabijin. Sai da Umma ta ga an gama fito da kayan nan, an watse daga wajen, sannan ta samu da kyar ta ja 'yan ƙafafuwanta ta isa haraba tsakar gida. Banda guda da hayaniyar mata babu abin da ke tashi. A lokacin har an buɗe akwatunan farko an fara duba. Sai a sannan ne Aslam ya samu ya tattaro nutsuwar shi da ɗan ragowar kuzarinsa ya miƙe tsaye.
Yana miƙewa Ummu da Momi suka ƙarasa wajensu. Dan bata rai yayi kafin ya ce, "Momi, zan wuce. Wannan ɗabi'ar ba da ni ba gaskiya." Murmushi Momi tai ta shafa kansa kafin ta jiyo ta ce, "Ummu, zai iya tafiya?" Murmushi Ummu tai kafin ta ce, "Eh, zai iya, ai an gama komai." A hankali ya ce mata, "Sai an jima." Cikin kula ta ce, "Mun gode ƙwarai Aslam, mun gode." Ajiyar zuciya kawai ya sauke, daga nan ya aje sanda hannunsa a gefe, ya juya. Daidai na su da su ma suka miƙe. Shirim yana ta ɓata mashi rai a dole ya gaji. Ummu da Momi ne suka yi masa rakiya har waje. Shi da Sudes da Shirin bayan ya kira direban da zai mai da Momi gida ya ce masa ya taho yanzu. Mutane in banda kallon su babu abin da suke, suna ta yaba kyawun ango. Gashi bai wani zaƙe ba irin yadda angwayen yanzu suke yi. A maimakon hakan shi ya kama kanshi matuƙa. Hakan kuwa ba ƙaramin burge jama'ar wajen yi ba. Su Momi suna komawa suka tara ana ta ware lefe, an yi filla-filla ana gani. Dan daga kan atamfofi Umma ta raina kanta. Za ta iya cewa tun da Laraba ta kawo ta duniya ba ta taɓa shiga tashin hankali irin na wannan lokacin ba. Hankalinta bai gama tashi ba sai da aka zo kan akwatin jewelries. Kit kit waɗanda aka ware guda biyu aka shaƙe tab da sarƙa da ɗan kunne. Na fashion fashion ne, na biyun kuwa gwal ne zalla. Matar da ke gefenta ta ji tana cewa, "Ai dama su family ɗin MT haka suke lefe. Duk matan gidan da aka tashi aure da su kowace sai da aka yi mata kit ɗin gwal. Yanzu kuma wani kinga shine jika na farko da ya aure. Kai, amma fa wannan yarinya ta tako, gaskiya ta yi goshi. Allah ya sa 'ya'yanmu a danshinta. Za ta sha gata ba ɗan kaɗan ba. Na ji ma kamar an ce wai ƙasar zai bari da ita gaba ɗaya ko?" Tabbas zuwa wannan lokacin Umma ta daina ganin komai in ban da duhu. Maganan ma sama-sama take jiyowa. Daga nan kuma jinta da ganinta suka ɗauke ɗib. Mutanen wajen kowa hankalin shi yana kan kallon lefe mai abin mamaki da al'ajabi. Saboda kaf cikinsu babu wadda za ta ce ta taɓa ganin lefe kwatankwacin wannan. Dim! Ƙara faɗuwar Umma ya sa jama'a da ke kurkusa da ita suka zabura suka jijjiyo. "Subhanallahi! Me ya same ta?" Ɗin da ake ta maimaitawa shi ya janyo hankalin mutanen gurin kaf. Kowa ya kanta aka rufar mata. A zaune Awwal ya tadda shi a ɗakinsa. Ya jingina da kanshi a jikin gadon ya limshe idanuwansa, fuskarsa ta yi jawur. Kana ganin shi kasan yana cikin tashin hankali. Awwal bai damu da yanayinsa ba, dan shi a ganinsa ma da ya zaune ko shirin tafiya bai ba, ya fi komai ɓata masa rai. Cikin muryar ɓacin ya ce, "Haba Arshad, ka sa mutane sun tara jama'a kai kawai ake jira, ka zo ka wani zauna a nan? Me kake jira? Ga kanan dai a shirye tsaf. Me kuma ya hana ka tafiya tun ɗazu? Na ce maka zan taho, kar ka jira ni. Ka san yadda hankalinsa ya tashi kuwa? Daga jin muryar Sakina ka san ba lafiya ba. Taso mu tafi da sauri da Allah." Wata na nauyi ajiyar zuciya Arshad ya sauke kafin a hankali ya samu ya ɗan buɗe limsassun idanunsa. Sai da Awwal ya ɗan zabura sakamakon haɗa idanu da suka yi da Arshad ɗin. Da kira ake iya hango marun ɗin ƙwayar idanunsa da suka ɓuya cikin jajawur ɗin idanun nasa. Sai a lokacin Awwal ya lura da yadda jijiyoyin kansa suka fito suka yi ruɗu-ruɗu. Da sauri ya ƙarasa ya zauna a gefensa kafin ya ce, "Lafiya kake? Me ya same ka haka?" Ya jera mishi tambayoyin da a rikice. Banda ajiyar zuciya babu abin da Arshad yake ta faman saukewa, ya ma kasa mishi magana. Da kira ya samu ya ce, "Mami ce, mami ce ta." Sai kuma ya shiru cikin firgici da tsoron Awwal ya ce, "Ta hana ka zuwa?" Limshe ido Arshad ya kafin a hankali ya ce, "Har ma auren. Ta ce idan aka ɗaura sai ta tsine min." A zabura Awwal ya miƙe kafin ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kuma ka zauna zaka kashe kanka haka? Zama ai bai gamu ba. Bari in je in samu Dad in masa bayani. Idan ta kama har grandpa ma sai a sa a case ɗin. Me yasa mami za ta yi maka haka?" Ya ƙara shi magana kamar mai shirin fashewa da kuka. A hankali Arshad ɗin ya ce, "Ba wanda bai sani ba. Kowa ya san da case ɗin nan. Har mamanta da sisters ɗinta duk an ba ta haƙuri, amma ta ƙi haƙura." Wata kakkausa ajiyar zuciya Awal ɗin ya sauke kafin ya ce, "Ya aka yi maman ta sani? Last time da na je na duba su na ga kamar ba su san da zancen ba. Na san dama suna iya causing ɗin problem, shi yasa ni ma ban yi gigin faɗa musu komai ba. Ko maybe Ummi ce da aka kawo ta kira su ta gaya musu." Da ɗan mamaki Arshad ɗin yake kallon shi kafin ya sauke ajiyar zuciya ce, "Baka haɗu da mom ba hala? Sun dawo jiya. All of them." Da mamaki shi ma Awal ɗin yake kallon sa, ya ma kasa cewa komai. A hankali Arshad ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Awal, do me a favor. Ka kira Sakina. Ina so kai mata bayanin komai, amma ka ce kar ta faɗa wa kowa.
Kawai a san yadda za a yi a gudanar da event ɗin ba tare da an jira ni ba. Yanzu na san mami idanta a kaina yake. Don tun ɗazu na lura tana ta turo Aima tana mata patrol. So ba zan iya fita ba. Sakina is smart. She will know what to do yanzu insha Allah. Ni kuma an jima da daddare za mu je, ina son ganin Huda. Na san abin da zan yi. For now, amma kawai ka lallaɓa min Sakina ta yi handling ɗin komai kafin nan da an jima. Cike da gamsuwa Awal ɗin ya ɗaga kai, alamar to, sannan ya zaro waya ya kira Sakina. Tun lokacin da aka fara rangada guda ta ji, da haka ta miƙe ta leƙa ta wundan ɗakin Shuwa. Ji ta kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha sakamakon hango su biyan a zaune da ta yi. Ba ta ganin fuskar su, especially Huda da har yanzu ta fuskar a lallaɓe take. Sannan wundan a rufe ne, kuma sun yi mata nesa. Ba ta san lokacin da hawayen farin ciki ya zubo mata ba. Tana ganin yadda mata suke ta zuwa ana ta ɗan ɗaga mayafin kaɗan, suna shafa mata da hannuwanta. Shi kuma a tafukan hannun shi da goshin shi ake shafawa. Sannan su aje musu gift a cikin ɗan kwandon da aka aje, wasu kuma kuɗi. Ba ƙaramin burge ta suka yi ba. Banda kalmar alhamdulillah babu abin da take ta nanatawa. A ranta tana mamakin dalilin da ya sa Aima ta karkace ta gilla mata wannan uwar ƙarya. Wata zuciyar kuma tana ce mata maybe an gyara abin ne mamun ta sauko. Cikin kawar da tunanin a ranta ta ce can ta matse musu. Sannan ta hauraya yadda za ta yi wa Arshad ɗin idan sun haɗu na ƙin ɗaukar wayarta da ya. Ƙarar wayarta da ke kan gado ce ta katse mata tunani, da haka ta isa ta ɗauki wayar. Kamar ba za ta ɗauka ba ganin sunan Awal ne, sai kuma ta ɗan yi murmushi a ranta ta ce kar in zama kaza mana. Da haka ta ɗauka ta kara a kunne, kafin ya ce komai ta ce gashi can yaya Arshad ɗin ya zo, suna zaune ana saka su a lalle. Thanks for your time. Tana gama faɗin hakan ta katse kira. Da mamaki suka kalli juna shi da Arshad dan a hands free wayar take. Shiru ɗakin ya ɗauka, can kuma Awal ya ce bara in je, maybe ko fushi suka yi shi yasa ta yi min gatse. Cikin gatse shi Arshad ya ce ka je wajen mum mana, ka ce ba ma ka san ta dawo ba. Bayan a gida ɗaya kuka kwana. Ka je wajenta, daga nan ka ɗan lallaɓa ta, maybe idan ta sa baki mami za ta haƙura. Har ya ɗan yi gaba sai kuma ya juyo ya ce su kuma fa. Kar ka damu, na gama tsara komai. Zuwa an jima da daddare za mu je insha Allah. Zan same ka a gida. Cewar Arshad yana mai da kanshi da limshe idanunsa, dan kanshi ba ƙaramin ciwo yake ba. Amma kuma har ga Allah, yar magana da ya samu suka yi da Awal ya ɗan ji sassauci a ransa. Allah ya kai mu. Shi ne kawai abin da Awal ɗin ya ce yana mai fita daga ɗakin. Da waya kara a kunnen shi har lokacin yana sake kiran Sakina. Sai dai har ta tsinke bata ɗauka ba. A tsakiyar main falo suka kusa yin karo da Aima. Kasancewar hankalin shi na ga wayar shi yana tura Sakina sako. Dagowar da yayi yana kallonta, ita ma shi take kallo. Kafin da kyar ta iya cewa ya Awal ina wuni? Fine, kawai ya ce yana wuce ta. Da sauri ta sha gaban shi kafin ta ce, dan Allah gida zaka je? Mai da hankalin shi ya a wayar kafin ya ce eh. A hankali ta ce okay, ɗan jira ni please. Mami ta bani sako wajen mom, ina so zan kai mata. Bari in ɗauko veil ɗina. Ba tare da ya kalle ta ba ya ƙarasa kan ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna har lokacin yana danna wayarsa. Ta fahimci yaren kuramen nashi, don haka ta wuce sama da saurinta. Bayan kamar minti 5 ta sako, ta canza kaya daga atamfa ankon da ke jikinta, ta ɗora baƙa a baya ta yi rolling, ta sanya lipstick da powder. Ta yi kyau kuwa ba laifi. Gaban shi ta zo ta tsaya sannan ta ce mu je. Dan kafin sakowar ta dama ya san ta taho sakamakon ƙamshin turarenta da ya karaɗe falon. Tana sakowa kuwa ya lura da ita amma sai ya kawar da kai. Wai me Aima take nufi ne? Ya kasa gane kanta kwana biyun nan. Har magana take mishi ta WhatsApp yanzu. Yana tuna lokacin da suke tare, ya sha gaya mata yana matuƙar son ya ga mace da black abaya. Ta yi rolling, abin yana burge shi. Shi yasa kusan duk lokacin da za su fita tare, takan yi irin wannan shigar. Kuma ta san baya son native cloth kwata-kwata. In ba riga da wando ba to abaya. Matafi, na shirya. Muryarta ta katse shi. Kallanta yake tun daga sama har ƙasa. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya mata ba. A hankali ta je ya ce ina saƙon. Dalili cewa ta kafin da kyar ta ce yana cikin post ɗin nan. Ta yi magana tana nuna mishi post ɗinta, wadda ta sa iya wayarta da lipstick a ciki. Ajiya zuciya ya sauke kafin ya miƙe ya gaba. Shi fa har kullum kunyarta yake ji a halin yanzu. Idan ya tuna irin yadda ya fito mata ƙiri-ƙiri ya faɗa mata abin da yake buƙata daga gare ta, da kuma yadda ya furta mata kalmar baya ƙaunarta. Wasu abubuwa da yawa da ya yi idan ya tuna su a yanzu, Sai ya dinga jin kamar ƙasa ta tsage ya shiga. Tabbas Daddy ya yi gaskiya, dama ya taɓa gaya mashi. Akwai ranar da na sani. Ranar da zaka ji ina ma ana yin reverse a yi maka don ka samu ka aikata alheri, ka kuma goge duk wani abin da kai mara kyau. Ranar tana nan zuwa, ko bayan raina zaka ce na faɗa maka. Tabbas kuwa tun kafin a je ko ina, gashi ranar ta zo. Ya san dalilin da ya sanya Sakina take gudunsa, ta kuma ƙisa, bai wuce akan tunanin da take na alaƙarsa da cikin jikin Jalila ba ne. Bai san wani irin kallo za ta yi masa ba idan ta ji tabbas cikin nasa ne. Ballantana kuma a zo kan magana halayyarsa da baya fatan Allah ya sa Sakina ta sani. So yake gyara komai, ya zama mutumin da ta ambata tana son kasancewa tare da. Gashi already yana da competition. Yanzu a haka ma ta riga ta nuna mishi ta zaɓi Ashraf a kansa. Ina kuma ga idan ta ji wata magana a kansa. Ya kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da ya ambata yana mai dafe motar shi. Da har sun iso bakin motar. Da sauri Aima ta ce, "Subhanallah, ya Awal, me ya faru?" Tana mai matsowa inda yake. Sai da ya ɗan rintsa idanunsa kafin ya dawo daidai, tukuna ya samu ya ce mata, "Ba komai, shiga mu tafi." Ya zagaya ya buɗe mazaunin direba ya zauna. Tana shigowa ya tada motar ya ja suka fita. Har suka isa mansion ɗin nasu, babu wanda ya samu damar furta kalma a cikinsu. Shi ya fara fita, daga nan ita ma ta fito suka nufi ciki. Suna shiga falon suka tarar da Jalila ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ga remote a hannunta tana canza channel. Limshe idanuwan shi a hankali ya shaƙi iska ya furza, sannan ya buɗe idanuwan nashi. A hankali a fili ya ce, "My worst regret." Ya kasa gaba ya kasa baya. Ya mace ta yi ƙarfin halin ƙarasa tsakiyar falon inda Jalila take. Tana kallonta da ɗan mamaki don kamar bata taɓa ganin ta ba. Fitowar mom daga kicin ne katse mata tunani har shi Awal ɗin. Uwa mai daɗi suna haɗa ido waje wani sanyi a ran shi. Ya taka har inda take, yana zuwa ya sa hannu ya rungume ta. Tun asal mom take ayyana irin abubuwan da za ta yi wa Awal kala-kala. In Allah ya maido ta gida lafiya, duk wadda tana shakkarsa. Babu yadda bata yi mishi bashi da Arshad akan su ba su kuɗi su samu su fito, amma suka hana su. Saboda suna shakka grandpa, sannan ba su san darajarsu ba saboda an raina su. Sannan ta dawo, amma tun jiya take zuba ido amma bata ga ƙeyarsa ba. A hankali ya ce, "Welcome home." Ta manta rabon da Awal ya nuna wani affection a kanta irin haka. Bata san lokacin da wata ƙwalla ta zubo mata ba. A hankali ta sa hannu ta share. Tana jin duk wata wutar masifa da ta shirya juye masa tana sauka daga ƙirjinta. Muryar Jalila ce ta katse su, jin da ɗan ƙarfi ta ce, "Adama, ina shayin nawa?" Da mamaki Aima take kallonta, sai kuma ta juya tana kallon su mom. Da sauri Awwal ya cika mom, ya yunƙura zai yi wajen ya ji an riƙe masa hannu. Yana juyowa ta girgiza masa kai, daga nan ta koma kicin ta ɗauko tea ɗin. Dama ta gama haɗawa, waya take so ta yi, shi yasa ta manta ta fito ɗaukar waya. Za ta nufi wajen Jalila, amma ga mamakinta sai ta ga Awwal ya tsare. "Ba za ki kai wa Jalila ba wallahi. Idan tana son sha, to ta zo ta ɗauka a nan ɗin." Ya faɗa hakan yana mai karɓar tea ɗin ya ɗora a kan dining, sannan ya ja hannun mom ɗin za su yi sama. Da kyar mamakin Awwal ya bata ta iya ce mashi, "Ban ci abinci ba, bari idan na gama sai mu saman dukkanmu. Ko?" Ajiyar zuciya ya sauke, ya watsa wa Jalila wata uwar harara da sai da 'yan hanjin cikinta suka kaɗa. Daga nan ya cika hannun mom ɗin ya wuce sama. Tabbas Jalila ta ɗan sha jinin jikinta, kuma it's like kamar akwai abin da yake damun shi. Sannan tana buƙatar kuɗi daga hannun shi da kuma alfarma ya bata ta je wajen Umma. Dan shi can afford to lose Arshad. Duk da kuwa Umman ta ce mata akwai nasara, amma tana son zuwa yau ta bi ta ta je da ƙafafunta. Shi yasa ta bar shi, kuma bata sake yi wa mom ɗin wani yunƙuri ba. Ta haƙura kawai ta bar shi akan idan ya ɗan huce kamar nan da minti 20, za ta kira shi ta zayyane mishi buƙatunta. Hira sosai mom da Aima suke yi. Jalila ko tana gefe tana ta hura hanci. Can mom ta ce wa Aima ta zo su je su ci abinci. Haka suka miƙe suka isa dining ɗin suka yi lunch ɗinsu cikin kwanciyar hankali. Sai a sannan Aima take tambayar mom wace ce Jalila. Murmushi kawai mom ɗin ta yi sannan ta ce mata, "No one," kawai. Daga nan ta ce ta miƙe ta je ta jira ta a falon sama. Hakan kuwa aka yi. Mom na ganin wucewa Aima ta miƙe ita ma ta yi kicin. Dama tun ɗazu ta sallan masu girki da goge-gogen gidan. Ta ce musu su tafi ɓangaren su. Idan akwai wani abin za ta neme su. Har ta shiga ta ɗauko abin da za ta ɗauka ta fito, hankalin Jalila yana kan kallo. A daidai bene na bakwai ta tsaya ta zuba abin da za ta zuba ta yi sama abinta da kwaf ɗin cikin sanda.
Kamar minti 2 ta dawo bayan ta aje abin hannunta a ɗan gefe kaɗan a nan saman da ta tsaya bata sako ba. Kafin ta ɗan fara sakowa, sai kuma ta tsaya tana leƙen falon ƙasa. Kafin ta ce, "Jalila, ga ummanki ta yi message. Ungo wayarki. Tunda na hau nake ta jin ƙarar wayar, shine na duba ɗakin na ga miss call da messages. Za ki zo ki karɓa? Ko kuma kawai bari an karanto miki daga nan. Na san yanzu miƙewa aiki ne a gare ki saboda yanayin da kike ciki." Ba tare da ɓata lokaci ba man ta fara karantawa. "Assalam, Jalila, ya gidan? Yau ban ji." A zabure Jalila ta miƙe ta hanyar stairs tana masifa. "Adama, ba na son rashin mutunci. Yanzu ke inda a ce uwarki ce ta miki message zaki yadda a karanto miki?" A fusace take magana tana tahowa da ɗan cikinta wanda ya ɗan fara tasowa. Ƙarfen benen ta kama cikin sassarfa ta fara taka stairs ɗin har da ɗan gudunta. Tana zuwa kan na bakwai kuwa ta zame. Santsi ya ɗebe ta, a take ta hantsila ta gangara ta koma ƙasa. Ta faɗi rubda ciki akan cikinta. Wata azababbiyar ƙara ta saki, daga nan ta saki jiki bata sake motsi ba.
Kai ka kai ka kai ka kai. Abin da mom ta shirya kenan? A Jalila kina ruwa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum